Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Yanzu kuma bari mu saurari wannan sanarwa ita ma ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, wadda ta fito daga ƙungiyar kamfanonin masu aikin hajji da umara a Furhu, ta bakin Alhaji Salisu Rabi'u.
Lalle faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Wannan sake iko da aka yi, dole ne mu kawo goyon baya. Mu ya kamata ma a ce mu ne na farin ga irin tozarci da muka gani, ga irin wulakanci da rashin adalci da muka gani ga hukumomi waɗanda suka huce. A matsayinmu na jagorori waɗanda ke tahiya da aikin haji, wanda yana ɗaya daga cikin shika-shikai biyar na musulunci. To don haka muna maraba, muna murna, muna alfahari da sojawanmu da suka ga abin da suka gani, suka ɗauki ikon wannan suka juya shi 26 ga watan 7 2023. Sai hamdala, kowa ya gani, ba zancen ɓoye-ɓoye ba ne, ba zancen a yi adalci ne abin da ke faruwa bisa kan aikin haji wa'annan shekaru 2 ko 3 da suka wuce. Mutane sun shiga tashin hankali da alhazai, an nuna musu wulakanci. Kowa ya gani hilin Mina bana yanda mutane suke na wurin da alhazai da masu ajans suna roƙon Allah ya isa musu, ya saka musu bisa kan aikin yanda aka da shi. Akwai wajen mutum 4,000 wanda bai samu abinci ba. Bayan haka akwai ƙudurori waɗanda aka ɗauka da wasu dokoki wanda suka wuce ma hankali, wanda ko Yahuda ba su ɗauke su ba bisa kan wannan tsare-tsare na aikin haji. To roƙo wannan da muka yi, Allah ya karɓa. Allah ya kawo hukumomi wanda muna tsammahani haka nan ne, ba shakka za su yin adalci kuma za su kawo sauyi cikin wannan ƙasai. Hausawa ke cewa Juma'a da za su kyautar Laraba ake gane ta. To mu alhamdulillahi za mu ba su goyon baya 100% ko yadda haka. Za mu kama musu da addu'a, za mu kama musu da jerin gwano da duka abin da ya kamata ya dace. Kuma mu roki Allah zama shi ne jagora, Allah ya mu tsaye bisa kan wannan sabuwar tafiya ta ƙasa. Kuma shi wannan ba juyin mulki ne ba, sake mulki ne. Kuma kowa ya gani yadda 'yan ƙasa suka yi to suka ɗaga hannuwa kamar suka yi ƙuri'a ta san amince. Kenan wannan hukumomi iya ne, mu mai da su iya kamar zaɓaɓɓi ne a gare mu. Don haka duk koke-koken da ke da kwai na 'yan ƙasa, mu mun san za saurara shi, kuma ƙasa za ta hau turba ta yadda ya kamata. Kuma tun yanzu za mu gaya musu muna tare da su. Duk abin da ya shafi aikin haji, ƙofar mu buɗe take, za mu kama musu, za mu gwada musu duk yadda aikin yake tahe don saboda aiki ya yi kyau.
Ita ma ƙungiyar direbobi masu dakon kaya da mai sun fitar da wata sanarwar tasu ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Muna tsaye bisa ka duk inda kaya suke, duk inda kaya suke na transporter waɗanda motoci za suna su ɗauko. To kuma mu ma muna son hukumomi su gaya ma sandika, ta gaya ma minitankinta duk inda kaya suke cikin ƙasar da muna zuwa mu mu ɗauko su in Allah ya raida mu kasu Nijar. Ɗan Nijar baya yunwa, baya ƙishirwa insha Allah. Domin Allah shi ne ga ci da mutum. Mu dogara ga Allah, mu bar dogara ga Faransa. Faransa komi ba ta iya muna, sai abin da Allah ya kaddarta. Duk abin da ya same mu, mun raida daga Allah ne. Babu wani abu. Waɗanga hukumomi, sabon hukumomin mu, Ubangiji Allah ya taimaka musu, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa da za su riƙe mu. Transporter kuma a maida muna aikinmu ya zo aikinmu kamar wanda mun san shi da. In akwai kaya, a zo a gaya ma sandika, a kere su, kere minitankin su duka su taho su tai su samu su tai su ɗauko kayan nan duk inda suka ƙasar duniya. In dai an gaya ma sandika, in Allah ya yarda suna zuwa. Ka a ɗauki aikinmu a ɗauka a ba wani mutum guda ko mutum biyu. Aiki na sandika aiki na jama'a ne. Kuma alhamdulillah, duk wanda ya ga jama'a ga ya san akwai albarka ciki.
Su ma matan jami'an tsaro da ke aiki a babban asibiti na nan babban birnin Yamai sun fitar da wata sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Muna kawo goyon baya ga Majalisar Ƙasa CNSP. Mu ma'aikatan jiya asibiti na ƙasar Yamai, matan sojoji da likitoci duka na Hospital National. Muna kawo goyon bayanmu ga Majalisar Ƙasa na jiha, babban shugaban rundunar sojoji na ƙasa, General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Muna Allah wadai da sai da yawo da Faransa da shiga cikin harkokin ƙasarmu. Muna Allah wadai da takunkumi da karya dokar sai da yawo da Faransa. Muna tilasta Faransa da kwashe sojojinta nasu da nasu da barin ƙasarmu ta Nijar. Muna kawo safifiyar godiyarmu kuma da goyon bayanmu ga ministan mu na kiwon lafiya.
Daga nasu ɓangare, al'umma garin Itigin sun fito sun yi jerin gwano a yau, kuma suka yi addu'o'i da salloli domin Allah ya jagoranci ƙasar Nijar a cikin wannan yanayin da take ciki. Kamar yadda za ku ji ta bakin ɗaya daga cikin mutanen da suka halarci wannan jerin gwano.
Lalle mun gode da wanga ƙoƙari da aka zo aka kawo muna game da goyon baya da muka nuna zuwa ga sojojinmu waɗanda sun ka ceto ƙasarmu cikin halin ƙaƙanikai. Lalle ina ganin shekaru da dama da suka wuce, ina ganin ƙasanmu ko albarkacin baki an bar faɗi. Ina ganin mutum dai idan ka so kai magana, to lalle ina ganin sai dai in kana komawa kamar a ce cikin rami ka faɗe ta inda kowa bai ji. In dai albarkacin baki na, kowa ya sani jerin gwano ya mutu. Wasu abubuwa duka da ya kamata, wato ka gani, kowa dai abin da ya sani na, wato ya kasance kamar zaki ne. Idan kana so in yare ya kama ma dabba, idan kana son lahiyar ka, kai ka bar shi ya canye dabban nan taka. Amma idan ba ka son lahiyar ka, da kai da dabba duk yana gamawa da kuna. To ina ganin shi an milki wanda mun ka hito cikin shi. Yanzu yau sojawan nan sun sai da rayukansu saboda kudeta hawa sai da rai ne hawa. Wannan ba Allah da ya sai da rai shi, ya kamata a yi mai addu'a, saboda gaskiya ba sai da ba kaɗan nan ceton Nijar ya yi cikin halin kakani kai ba. To kaga Afirka duka gaba ɗaya, lalle wannan bawan Allah ya sai da rayuwar shi. Don haka kaga kuma ina ganin ba a taɓa samun kudeta wadda 'yan ƙasa sun kai siporte irin wagga ba. Kaga buzu, bihilla ce, bahaushe, bazabar me, kai kowane iri dai kabila gaba ɗaya sun ce sai Tchiani. Saboda mi? Saboda goyon bayan da sun ka samu. Ai kowa ya san idan an kai kudeta za a iya shiga wani ɗan hali na kunci, amma kaga halin ma na kunci mutane sun manta da shi gaba ɗaya ba. Madalla, mutane ba su jin wannan abin, mutane ba su nan gajin kamar abin ba su nan gajin shi ma duka duka. Saboda mi? Saboda irin murnar da suka nan gayi na sun hito cikin halin kakanikai, halin kakanikai, saboda an bar hadin ko albarkacin baki mutum dai ya hito ya magana ya ce ka zaga washi nan na bai isa ba. To yanzu ina ganin wannan abu da shugaba ya yi muna, ina ganin wannan abu da Tchiani ya yi, lalle gaske kira Allah, mu dai ina ganin masu garuruwa ba kaɗan nan daɗi mun ka jiya ba, kuma Allah Ubangiji ya saka mai da alheri, Allah Ubangiji ya saka mai da alheri.
Matasan unguwar Tallage su ma sun yi wani taron su na taimakon ba da jini fi sabilillahi domin marasa lahiya da ke nan babban birnin Yamai da kewaye. Ga dai Biza Abubakar ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan kiran da magabata na Majalisar Ceton Ƙasa da kuma na gwamnatin wucin gadi suka yi ne a sakamakon ziyarar da suka kai a asibitin birnin Yamai, hasali ma a cibiyar ba da jini. Waɗannan matasa na unguwar Tallage a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai su jini kyauta ga wannan cibiya ta ba da jini ta asibitin birnin Yamai.
Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai.
Kamar yadda Abdulrazak Ibro mai kula da ba da labarai na wannan ƙungiyar ya yi mana ƙarin bayani.
Mun gode.
Lalle wanga taro na yau abu ne mai.